Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marurin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ko da Muhsin ya shiga asibiti, har Hajiya ta saka hannu an maida Maryam ICU, saboda har lokacin bata dawo cikin hayyacinta ba. Abinci sai mai ruwa ruwa ake dora mata ta bututun hanci. Gaisuwar da yayi musu da yar suka amsa shi, saboda ƴan uwanta laifinsa suke gani, sun riga da sun yi shawara tsakanin su da ta dawo hayyacinta za su raba auren kowa ya huta. Haka ya ƙari zamansa a asibitin a lalace, babu wanda ya kula shi. Sallama yayi musu kawai ya wuto gida. Sai da ya idar da sallar isha'i sannan ya shiga gidan, tana tare da su Haulat. Gaisawa suka yi, Ina ta dubi Haulat ta ce, "Ke bar wurin nan." Sumi sumi ko ta tashi ta yi ɗaki. Sai da ta tabbatar ta shige ta dubi Muhsin, fuskar ta babu alamar wasa, ta ce, "Muhsin, me ke damun ka? Me yasa kake son janyo mana bacin suna ne?" Tsoro da fargaba ne suka bayyana a fuskarsa, ya ce, "Inat, menene kuma ya faru?" Ta ce, "Me ke tsakaninka da yarinyar nan Chioma?" Shiru ne ya biyo baya, kunnuwansa sun yi wani dum, yana mamakin jin tambayar daga bakin Inat. Ta ce, "Kayi shiru baka bani amsa ba. Dan ba wasa nake da kai ba." A hankali ya farta, "Aurenta nake nema, Inat." Tsawa ta daka masa ta ce, "Aure kai da wa? Allah ya sauwaka, kuma ta sun kare a duniya, ba zan taba aminta ka aure Kiristan Inyamura ba Hussein. Gwara tun wuri ka dawo cikin hayyacinka. Idan ma ba haka ba zan haɗa ka da abbanka ya tsine maka albarka, wanda bai san darajar kansa ba kawai. Zan ja maka kunne daga rana mai kamata yau, ba na son sake jin maganar Chioma a bakinka. Ko ƙofar gidansa aka sake faɗa min an ganka, zan manta dangantakar da ke tsakanina da kai wallahi. Ashe kai ne sanadin yarinyar mutane za ta rasa ranta a banza saboda mugun halinka da ban san ka da shi ba? Daga ina ka samo shi dan Allah? Allah ya sa wani abu ya faru da Maryam ko abin da ke cikinta, ka ga yanda zan yi wa rayuwarka. Tashi ka bani guri, wawa kawai." Kafafun Inat Muhsin ya riko ya ce, "Dan girman Allah kada ki yi fushi da ni uwata, banda kamar ki duniya da lahira. Idan maganar cewa ma ce, na yafe ta har abada, ba zan sake kula ta ba, wannan alkawari ne, amma ki sanya min albarka, ki daina fushi da ni, kada Abba ya san wannan maganar." Ajiyar zuciya ta sauke tana shafa kansa. Ta ce, "Idan har da gaske kake, na yafe maka kuma na daina fushi da kai. Idan ka riƙe alkawarin nan, insha Allah babu wanda zai ji maganar nan." Godiya ya yi mata, ya jima a zaune tana ba shi shawarwari akan zaman duniya. Ta ba shi dama na ƙarshe ya samu lokaci ya sanarwa da cewa ma gaskiya babu maganar aure a tsakaninsu, ta yi haƙuri kawai, Allah ya bata wani irinta. Yana barin gidan ya shigo mota, wasu hawaye ne suke malala a kumatunsa. Idan akwai abin da ya fi tsoro a yanzu shine rasa Chioma. Baya jin Maryam domin ta fice daga zuciyarsa, amma Chioma ita ɗin wata sashi ce ta jikinsa wanda ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Bai san ta inda zai fara furta mata kalmar babu aure a tsakaninsu ba. Bayan ko awanni 3 masu kyau ba a yi da gama yi mata alkawarin aure ba, yaya rayuwarta za ta kasance idan ta samu wannan labarin? Baya son ruguza mata farin cikinta. Exam take yi, idan har labarin ya isa kunnanta ya san ta gama karatu kenan har abada. Ya ce, "O ni Muhammadu Hussein, wace irin jarrabawa ce wannan? Ya Ubangiji sarkin sammai da kasai, kai ne mai bayarwa kuma kai ne mai hanawa, kai ne mai kashewa kuma kai ne mai rayawa, kai ne mai yin yanda ka so a duk inda kake so a lokacin da kake so abu ya tabbata. Ya hayu ya qayyum, ka bani ikon cinye wannan jarrabawa na rayu da imani na." Ajiyar zuciya ya sauke, ya ja motarsa a daddafe ya wuce gida. Daren ranar kaf Muhsin bai rintsa ba, juye-juye kawai yake yi a saman gado, yana hasko halin da Chioma za ta shiga idan ya faɗa mata wannan mummunan labari. Alwala ya ɗauro ya jero na raka biyu domin yaye bakin ciki da damuwa. Yana kammalawa ya zauna zaman tasbihi saboda har ƙarfe 4 na asuba ta yi. Bacci ne ya yi awon gaba da shi, nan ya kishin gida a saman sallaya wanda ya haddasa ya makara sallar asuba. Bai samu jami'i ba sai a gida ya yi. Yana sujjadarsa na ƙarshe yana maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bayan ya sallame yana karatun Alƙur'ani mai girma cikin surati Yasin, bacci ya kuma ɗauke shi. Ciwo ma bata fita makaranta da wuri ba saboda sai ƙarfe 10 za su rubuta exam ɗinsu ta yau. A cikin zuciyarta take faɗin, yau dai zan yi ban kwana da wannan addini mara tushe. Zuwa 7 na safe ta yi dukkan ayyukan da ta saba, sannan ta girka musu abin da za su ci. Ta so komawa bacci sai kawai ta shiga social media. Tana ta buɗe status ɗin mutane har ta gaji. Ganin zaman ya gundure ta sai kawai ta shiga wanka zuwa ƙarfe 9.
Tana kammalawa ta yi sallama da mama, ta kama hanyar makaranta. Tana bakin gate ta haɗu da Safiya, wacce dama sukan gaisa sama-sama. Safiya ce ta fara yi mata magana da faɗin, "Madam, lafiya kika yi latti yau?" Murmushi ta sakar mata ce, "Lafiya kalau, kin san yau ba da wuri za mu shiga exam ba, ko kin manta ne?" Taɓe baki ta ce, "Oho, ni wani sanin kan timetable ɗin nayi, ke ko a class ma fa babu abin da nake ganewa, kawai tsabar nacin maman mu ne yasa dole wai sai nayi nursing, kuma ni ba son karatun nake yi ba gaba ɗaya. Aure na fi buƙata wallahi akan wannan jarababban bokon." Dariya ciwo ma ta yi, suka jero za su wuce hall ɗin. Ta ce, "Habawa Safiya, ina ga karatun nan yana da muhimmanci a gare ku saboda za ki taimaka wa al'umma, ki samu lada, kuma ya zamo hanyar shigar ki aljanna. Ko haka Allah ya barki aikin more duniya da lahira. Iyayenmu sun fi mu sanin abin da yake alkhairi a tattare da mu da kuma rayuwarmu. Shi yasa momi ta kafe sai kin yi wannan karatun. Maganan ganewa kuma kowa da irin fahimtarsa, amma naki ya haɗa da rashin mai da hankali. Gashi baki da interest akan abin, amma dan Allah ki jajirce, ki fidda iyayenki kunya. Kin ga sun kashe kuɗaɗe masu yawa tun shigowarki har kawo yanzu." Ta ce, "Ke dai baki san halin momin mu bane, son abin duniya ne yayi mata yawa. Kin ga daɗi na yana da kuɗi sosai kuma yana kulawa da mu sosai, amma hakan bai ishe ta ba, dole sai ta mai da ni jari hujja. Kin ga fa allowance ɗina ko biyar ban taɓa ci a ciki ba, duk wata idan aka biya ita nake turawa, kuma tana jira in kammala. Idan na fara aiki albashi na duka na watan nata ne." Mamaki ne ya kama cewa, ta ce, "Wani irin allowance kuma? Kina nufin wai dama ana biyan ki?" Ta ce, "Sosai ma kuwa, tunda na saka uniform 22,000 duk wata ake tura min." Ta ce, "Lallai kin yi sa'a, ni da Zulfa ko ₦5 ba a taɓa bamu ba, sai faman lissafi muke yi." Dariya Safiya ta saki mata ce, "Ke ce dai ba a biya, amma wallahi Zulfaras take jin abinta, har adashi na ji ta shiga 10,000 zubi duk wata a unguwarsu. Ke ce dai take ɓoyewa, kada ki sani. Kin san considering naku aka yi, sunayenku ba sa cikin list ɗin da ake tura wa state government, saboda list ɗinku daga baya ya fito har mun fara karatu. Ita dai na san follow up aka yi mata a cikin sirri. Ke ma idan kina da wanda zai tsaya miki zaki samu, kin ga sai ki yi shiru da bakinki. Kuma ki koyi hankali, ki sani ciki ba dan abinci kawai aka yi shi ba. Na lura san baki da sirri, ina jin kuranar ina bacci kina bata labarin mutumin nan da ke son ki. Baki san yanzu kowa ya waye ba, kawaye ba su da tabbas da amana. Shawara kawai, ki ba hankali." Daidai nan suka iso bakin hall ɗin inda Zulfa da sauran abokanan su ke zaune ana jiran a fara exam. Gaisawa aka yi, cewa ma dai mamakin Zulfa ne ke addabar zuciyarta, wato a duniyar nan amana da gaskiya sun yi karanci kenan ko? Duk yadda kake da mutum sai ya hayince ka. Lallai ta ƙara koyon wani darasi a karo na biyu. Safiya ta yi mata na farko, ga Zulfa yanzu, ba za ta bari na uku ya faru ba. Zaman mutunci za ta ci gaba da yi da su. Dama can gulma ne ya kai ta. Suna amintar salami lafiya da DJ ta janyo wasu jikinta. Invigilator ɗinsu ne ya iso, kowa ya tashi ya shiga hall ɗin da zai zana exam. Yau ina ce da yini a asibiti, dama rabawa suka yi da Hajiya. Idan wannan ta yini yau ɗaya sai ta kwana, gobe mai yini sai ta amshi mai kwana da safe. Breakfast daidai ta haɗa, duk da Maryam ɗin ba iya cin komai take yi ba, sai abu mai ruwa-ruwa ake bata. Amma sukan yi abinci kala-kala saboda masu jinya. Musa driver ne ya ja su aka ajiye Haulat a university da take karatu, sannan aka wuce da Inat asibiti. Alhamdulillah, Maryam ta dawo cikin hayyacinta har tana gane mutane kamar ba ita ce jiya a cikin ICU ba. Hajja ce ta taimaka mata aka shigar da ita ban ɗaki ta yi wanka da ruwa mai zafi, sannan aka sauya mata kaya. Lokacin na Ina ta iso. Rungume ta Ina ta yi tana tasbihi ga Ubangijin da ya ceto rayuwar Maryam. Domin babu wanda ya isa haka sai mahalicci mai cikakken iko akan kowa da komai. Ta ce, "Sannu Maryam, Allah ya sa ka fara kin ji, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ya raba ki da abin cikin ki lafiya, ya sa rayayye ne ginshikin Islama." "Amin amin," Hajjiya ke amsawa, murmushi dai Maryam ke yi a kunyace. Inat ta duba Hajjiya ta ce, "Kun riga da kun karya ne? Ga abinci na taho da shi." Murmushi ta yi ita ma ta ce, "A'a Hajiya, yanzu nake batun kiranki sai gashi kin iso. Zan tafi gida ne in sanar da malam labari mai daɗi, za mu dawo tare da su anjima." Ta ce, "A yi haka? Ai da ko ruwan ti ne kin sha Hajiya." Ta ce, "Alhamdulillah, bari in isa dai sai mun dawo. Gambo, Allah ya ƙara miki lafiya kin ji." Ta amsa da "Amin mama." Hajiyar su Maryam saboda tsabar sauri ta isa gida ta kira yaran ta meeting, bata jira Husaini ya zo ɗaukan ta ba, a ta sau ta nema ta shiga. Inat kuwa Abba ta fara kira ta faɗa masa halin da ake ciki da yake baya gari. Farin cikinsa bai ɓoyi ba, ya nemi a ba Maryam waya su gaisa. Addu'o'i ya yi mata kafin daga bisani suka yi sallama. Fatan dankalin da ya ji ganye Inat ta zuba mata, sai shayi mai haɗe da zallar kayan ƙamshi.
Sosai Maryam ta ci ta ƙoshi, sannan nas ta shigo lokacin bada maganin safe yayi. Magunguna da allurai aka yi mata kamar yadda ake yi a kullum, sannan ta fita. Ina ganin har lokacin Musin bai iso ba, sai ta kira shi. Yana bacci ya ji alamar kiran waya, da ƙyar ya miƙa hannu ya amsa, idanuwansa a rufe ba tare da ya san kowa ke magana ba. Ta ce, "Ɗan albarka, lafiya baka iso asibiti ba har yanzu?" Jin muryar mahaifiyarsa ya yi murmushi, saboda yana jin daɗin sunan da take yawan kiransa da shi idan tana cikin farin ciki. Ya ce, "Barka da asuba Inat, wallahi bacci ne ya yi min nauyi, amma yanzu zan watsa ruwa na iso." Ta ce, "Yauwa, ka zo ka bani goron albishir idan ka canki abin da ya faru." Ya ce, "Maryam ce ta haihu?" Dariya Inat ta yi kamar za ta yi hawaye. Maryam ma murmushin take yi kanta a ƙasa saboda wayar na handsfree ne. Ta ce, "Kai ba ɗan fari ba kuma ba ɗan auta ba, amma sai tsabar wauta. Ina ka taɓa ganin an yi haihuwa ciki watanni 4 ko cikawa ma ba a yi ba? Da Allah ne raba ni da shiriri ta, ka zo yanzu nan matarka ta warke har tana iya magana." Alhamdulillah ya furta, ya ce, "Ba ta wayar ina ɗan ji muryar da kaina." Ta ce, "Oh, yara marasa kunya. Maryam in kin ji?" Inat tashi ta yi ta koma daga waje, ganin Maryam ta riƙe wayar shiru ba ta yi magana ba. "Marsin, kina lafiya? Na ji kin yi shiru. Don Allah kada ki yi min rowar zazzakar muryar nan take kamar sautin sarewa." Shagwaɓe fuska ta yi kamar yana ganin ta. Ta ce, "Ba kai bane kamare ni akan wata sakara 'yar iska, har bebin mu sai da ya shiga damuwa, kana so ka ja mu rasa shi." Ya ce, "Kash, matsalarsa da Maryam kenan riko. Saboda Allah har yanzu maganar nan yana cikin zuciyarta." Ya ce, "Ku yi haƙuri, a bawa bebin mu haƙuri. Insha Allah ba za ku sake shiga damuwa a dalili na ba. Ki yafe min, sharrin shaiɗan ne." Kunya ne ya rufe ta, ta ce, "Kai ma ka yafe min, ba zan sake ba insha Allah. Ni dai ka zo ka ce da likita ya sallame ni, na gaji da zaman asibitin nan wallahi." Ya ce, "Insha Allahu a gida zaki kwana yau, bari in watsa ruwa in fito." Gidan su Maryam kuwa Hajiya ce tare da Anta Sana, sai Anta Husaina da aka kira video call saboda ba garin take aure ba. Ƙuryar ɗaki suke zaune rufe yanda ba kowa ne zai ji abin da suke tattaunawa ba. Hajiya ta ce, "Kaf ɗinku kowace tana sane da matsalolin da ke faruwa a gidan auren Gambo. Saboda haka ne ma bayan samun gamsasshen bayani daga bakin ƙanwarsa na yanke shawarar za mu raba auren kowa ya huta. Wannan ba zancen zan kunne ba ne. Saboda zargi ya riga da ya shigo a zamansu. Har ya kai ga Muhsin ya sanya wa Maryam hannu ya kai ta ga shiga wannan hali. Kenan idan ba dan Hassana na gidan ba, ɓoye komai za su yi kenan, babu wanda zai sani. Ina so ki Hassana ki fara tunkarar malam da maganan nan, idan ya so zan ba da goyon baya 100%." Nan suka tsayar da magana ba tare da sanin Maryam ɗin ba. Cioma kuwa tana fitowa daga exam bata jira Zulfa ba, ta shiga kiran wayar Muhsin amma a kashe. Ta nemi abin hawa ta wuce gidan su DJ. DJ na jin sallamar ta ce, "Ka ji manya-manyan nurses aljihunku da nauyi, na san dai labarin gizo baya wuce na koki, tunda aka tsayar da date ɗin aure na rabanki da gidan nan sai yau." Inna ta yi ta murmushi domin zaman cewa da Khadija na bata sha'awa, suna girmama juna sosai kuma suna da fahimtar juna. Ta ce, "Inna, ina kwana, ya ƙarfin jiki?" Ta ce, "Lafiya lau, ya maman naki da Oji? Mun jima ba mu haɗu ba ko a kasuwa." Ta ce, "Haka ne, ai da yake yanzu ba ta fita, jarin ya lalace, amma suna lafiya." Dije da ke kulla gishiri ta ce, "Zauna in ji da wacce kika zo kuma yau." Dafa ta ce, "Yau kam da alheri na taho, insha Allah yau zan musulunta." Rungumi ta Dije ta yi da sauri tana kabbara, inna na amsa kabbarar ma. Ta ce, "Don Allah daga kike yau mafarki na zai zamo gaskiya, Ubangiji ya amsa addu'a ta da nake yi babu dare babu rana a kanki." Kai cewa ma ta gyaɗa mata, hawaye cike da idanuwanta. Ta ce, "Dama jiya na yanke shawarar shine Oga Musin ya bani lamban wata malama Aisha Shu'aibu wai in je wurinta." Ta ce, "Allah mai iko, Aisha Shu'aibu ai yar uwar baban su Dije ce." Da mamaki cewa ma ta kalli inna ta ce, "Kenan Oga Muhsin dan uwanku ne? Ya ce min Malam Aisha sistan abbansa ce." Waro ido inna ta ce, "Wai kina nufin dan gidan Malam Bukar dama shine ke neman auren naki?" A kunyace ta sauke kai, Dije ta amsa da faɗin, "Tabbas shine inna, ashe dan uwanmu ne ma bamu sani ba." Inna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Da marigayi Malam Mabarya mahaifin Malam Bukar da mahaifin babanku ciki ɗaya suka fito, kakanninku ɗaya da Muhsin, kawai dai zumuncin yanzu ne ya lalace, sai kana da shi ake yi da kai, domin yanzu haka Muhsin ɗin ma bai san nan ba, kuma bai san dangantakar da ke tsakani ba. Lokacin da babanku kenan shine ke ƙoƙarin ziyartar 'yan uwansa, amma su ba sa neman sa. Dama ita Malama Aisha da yake mace ce kuma ba mu da nisa, shi yasa take yawan ziyartar mu. Ita ce ke bin mahaifinmu Hussein ɗin ai. Yanzu abin da za a yi sai mu shirya gaba ɗaya mu je gidan kawai." Ai kuwa DJ ta bawa Chioma wasu kaya da hijabi, ta cire uniform, suka kama hanya a ƙasa saboda babu nisa.
Ko da suka isa, akwai mutane da dama da take gani saboda tana da ilimin addini sosai kuma ta san magungunan gargajiya, tana ba da taimako idan bai fi ƙarfinta ba. Ɗakinta ta ce a kai su kafin ta gama da wacce take gani ta same su. Basu wani ɗauki lokaci ba ta shigo da sallama, aka gaggaisa, sai na ta yi mata bayani, ta ce wannan baiwar Allah ɗanki Muhsin ne ya taimaka wa rayuwarta, shine ta ji daɗi. A sanadin haka take sha'awar karɓar musulunci, shine ya ce ta zo gurinki. Allahu akbar, ta furta cikin zazzakar muryarta, ta ce Allah mun gode maka, muna ƙara gode maka da wannan ni'ima da ka yi mana na kasancewa cikin addinin Islama, addinin gaskiya mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali. Baiwar Allah, menene yasa kike son addinin musulunci kuma kin sanarwa da iyayenki? Ta ce saboda ina ji a jikina shine addini na gaskiya. Sannan ina son kasancewa da Oga Muhsin, shi yasa. Na taɓa yin magana da mamana, ta ce za ta kashe ni ko kuma na canja iyaye idan na canja addini. Alhamdulillah, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Ko a wurin Ubangiji baki mata laifi ba, domin babu biyayya ga abokin halitta akan saban Allah. Ko da tsine miki za su yi, a zage ki, a ɗebe miki albarka, ba zai bi ki ba, saboda akan gaskiya kike. Idan ma sun kore ki, kada ki damu, ba za ki rasa muhalli ba, kuma duniya da faɗi take, ba za ki yi da na sanin shiga addinin musulunci ba, kin ji? Yanzu zan karanto miki kalmar shahada ki maimaita. Haka ta karanto mata, Rasciyo ma ta maimaita kalmar shahada domin ta iya saboda cuɗanya da musulmai da take yawan yi. Wuri ne ya kaure da kabbara, sai da aka tsagaita malama ta ce, wani suna kike so? A fakaice ta furta ta ce, sunanki Aisha. Kabbara aka sake yi, ta ce Allahu akbar, suna mafi soyuwa daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam kenan. Allah ya sa ki yi koyi da halin mai sunan, amin. Daga yau kin tashi daga Chioma kin koma Aisha. Za a koya miki wankan shiga musulunci, tsarki da alwala zuwa sallah duk a yau. Idan ya so sauran a hankali za a yi ta biya miki kullum, kin ji? Sannan Malama Aisha ta ci gaba da faɗin, abu na farko da zaki fara yi bayan kalmar shahada shine wanka. Ba ina nufin irin wankan da kika saba yau da kullum ba. Wannan wankan shine tsarkake bawa daga dukkan najasar da ya wajabta a yi wa wanka domin samun tsarki kafin yin ibada. Muna da wankan shiga musulunci, shine zaki yi a yanzu. Sannan wankan haila idan kin kammala period ɗinki, sannan wankan janaba, wannan sai an yi saduwa na aure idan kin fitar da maniyyi kenan. Sai kuma wankan biki idan jinin haihuwa ya ɗauke. Wanka yana da siffa guda biyu. Wanka a siffarsa ta kamala shine idan zaki yi a samu ruwa mai tsarki wanda bai da wari, kala ko kuma maiƙo, sai ki karkato bakin mazubin wankan ki wanke hannayenki sau uku. Sannan sai ki tsoma su a cikin ruwan, sai ki ɗebo ki wanke gabanki. A daidai lokacin da zaki wanke, zaki ƙulla niyya ta wankan da zaki, wato janaba, haila ko kuma biki, wanda yake wajibi ne. Idan kin yi tsarkin, to daga nan sai kuma ki yi alwala irin yadda ake alwala ta sallah. Yadda ake alwala kuma shine wanke hannaye zuwa idon sawu sau biyu ko sau uku, sai kuskurar baki, shaƙa ruwa a hanci da fyacewa, sai wanke fuska da wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, sai shafar kai da dawowa, sai shafar kunnuwa da kuma wanke kafafuwa zuwa idon sawu. Kin ga wannan farillai ne da sunnonin alwala, na haɗe su guri ɗaya, zan yi miki bayani dalla-dalla a gaba. Haka malama ta yi mata bayani dalla-dalla yadda za ta yi wankan. Sannan ta ce idan muka dawo babin farallan alwala kuwa, ruwa mai tsarki shine abu na farko, sai wanke fuska da wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, sai shafar kai da wanke kafafuwa zuwa idon sawu, sai cuccuɗawa da kuma gaggautawa. Sunnoni kuwa su ne wanke hannaye zuwa wuyan hannu kafin shigar da su cikin ƙwaryar alwala, kuskure baki da shaƙar ruwa a hanci da fyacewa, sai juyo da shafar kai da kuma shafar fatun kunnuwa da sabunta ruwa a gare su. Sannan ta ƙara yi mata bayani akan sunnonin sallah da kuma farillan sallah. Ta ce akwai abubuwa da dama irin su shika-shikan musulunci, abubuwan da ke wajabta tsarki da wanka da sauransu. Yanzu mutane na jira na, zan barki da Khadija sai ta koya miki komai a hankali. Wani ɗaki ta shiga ta ɗan jima kaɗan, sannan ta dawo da kaya. Ta ce wannan ire-iren kayan da ake kawowa ne sadaka saboda wanda suka musulunta. Ki duba, ina ga za su yi miki kafin na yi magana da Amir na ƙungiyar mu, mu ji abin da za a iya yi. Godiya in nake yi mata sosai. Suna duba kayan, akwai riga da zani da kuma riga da skirt, dogayen riguna da hijabai guda uku. Yanzu ki tafi gida da ita a samu ta yi wankan, ni da kaina zan zo sai a kai ta gidansu. Dije da ke hawayen farin ciki ta kamo hannun Chioma ta ce daga yau ba na son sake jin sunan Chioma ko Ochiyaka, sunan kina na Aishatu. Murmushi ta yi ta ce to Aminiya ta Dije, suka ƙara rungume juna. Sallama suka yi da Malama Aisha suka nufi gida domin cika umarninta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade